Mungo Park Mabuɗin Ƙwara na Malam Nuhu Bamalli. Shimfiɗa. Mungo Park ya sayar da ransa domin neman suna, ya shigo Afirka domin warware wata tsohuwar taƙaddama da ta sha wa Turawa kai game da kogin Kwara, wato kogin River Niger. A zuwansa na farko ya ci nasarar isa kogin Kwara, har ma ya sha daga gare shi, ya kuma yi wanka, ya so ya bi tsawon kogin domin ya ga ƙarshensa, amma saboda wasu matsaloli bai samu damar yin haka ba, ya koma gida. Bayan ya sake shiri, ya fito daga gida da zummar sai ya ga ƙul uwar daka, wato sai ya ga inda kogin Kwara ya ƙare. Ya ratso ƙasashen Afirka da dama yana biye da kogin Kwara, ya sha baƙar wahala, wanda daga ƙarshe ya haɗu da ajalinsa a hannun mayaƙan Yawuri ta ƙasar Kebbi, kusa da wani gari da ake kira Bussa. Mungo Park namijin duniya ne wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba, shi ya sa ma Turawa ke yi masa laƙabi da Mungo Park mabuɗin Kwara. Gabatarwa. Afirka ƙasar nan tamu ta daɗe cikin duhu ga shauran duniya. Mutanen Turai sun yi shekara ta fi alfen da jin labarinta, amma labari ne kurum, ba su zo sun gane wa idonsu ba. Iyakar inda suka sani sai ƙasashen gefen Afirka na arewa na bakin Bahar Rum, sai kuma ƙasar Masar, amma tsakiyar Afirka ko Afirka ta Kudu ko mu nan Afirka ta Yamma duk ba su san mu ba, ba su san komai namu ba. Iyakan abin da ke kaiwa kunnuwansu sai labari irin na matafiya masu ban tsoro. Waɗansunsu sun ce tsakiyar Afirka babu komai sai daji kurum da duwatsu. Waɗansunsu sun ce sai baƙaƙen arna masu cin mutane. Waɗansunsu sun ce duk baturen da ya shigo, in mutanen ƙasar ba su cinye shi ba, cututtukan ƙasar za ta kashe shi. Mu kuma a nan ƙasar a lokacin in ka ji labarun ban dariya da kakanninmu suke faɗa na Turawa, sai ka san cewa lallai suna da jahilcinsu ƙwarai. Amma duk a lokacin nan babu abin da ke ruɗe mutanen Turai kamar labarin kogin Kwara. Malaman labarin ƙasa in suna cikin koyar da almajiransu da ce sun zo kan wannan kogi, sai su tsaya su rasa abin cewa. Kamar shekara 2000 da suka wuce, wani babban malamin tarihi na Girici ya rubuta cewa matafiya sun gaya masa wannan kogi ya soma daga kusa da bakin teku ne, daga yamma ya nausa ya nufi gabas. Daga baya kuma waɗansu malamai, galibinsu Larabawa, suka rushe wannan magana, suka ce babu wani kogin da ya somo daga yammacin Afirka ya nufi gabas. Suka ce lallai akwai kogin da ake kira Kwara, amma daga gabas ya taso ya nufi yamma. Galibi akan haka aka tsaya, amma dai kowa yana 'yar shakka a zuciyarsa ko haka ne ko ba haka ne ba. Waɗansu ma sun ce Kwara wutsiyar kogin Nil ce, waɗansu kuma ma ɗungum suka ce babu wannan kogi a duniya. Waɗannan abubuwa su suka ruɗe duniya game da kogin Kwara da kuma ainihin yadda ƙasar Afirka da mutanenta suke. Ana cikin wannan tsinci faɗi sai waɗansu manyan mutane na Ingila suka haɗa kansu bisa niyyar buɗe ƙasar Afirka. Dalilin wannan niyya tasu kuwa don su san irin halin zaman mutanen ƙasar, su taimake su, su waye musu kai yadda za su ji daɗin zaman duniya. Kamar shekara 2 kafin ɗaura niyyar nan tasu, waɗansu mutum biyu sun yi ƙuru sun zo don su duba ƙasar, amma dukkansu babu wanda ya koma gida balle ya kai labari. Ɗaya daga cikinsu wai shi Manjo Houghton, za ku ji Mungo Park ya yi maganarsa nan gaba. Saboda haka su manyan nan suka yi shakkar samun mutumin da zai yarda ya sayar da ransa ya zo Afirka, suka dai sanar da jama'a buƙatarsu. Sai wani likita wai shi Mungo Park ya ce ya yarda ya zo. Wannan ba ƙaramar kasada ba ce, ba waɗansu kuɗi aka ba shi waɗanda suka tsone masa ido ba har ya zaɓi shiga wannan halaka ba. Zuciyarsa ce kurum ta ɗauki za ta yaye wa kanta duhun jahilcin ƙasar nan tamu ta Afirka. Saboda a ba da labarin wannan mutum shi ya sa muka rubuta wannan ɗan littafi, amma za mu Mungo Park ya faɗi labarin tafiyarsa da kansa, don an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sai dai kafin ya fara, bari mu ɗan faɗi labarinsa daga haihuwa zuwa barinsa makaranta. Mungo Park mutumin ƙasar Scotland ne a arewacin Ingila, amma duka ƙasa guda ce da Ingila. Ubansa Mr. Park manomi ne, ya auri wata mace ita ma 'yar mutanen Scotland, wai ita Hyslop. Ta haifi 'ya'ya 13. Mungo Park shi ne ɗanta na bakwai. An haife shi ran 10 ga watan Satumba shekarar 1771. A gida ya fara karatu a hannun wani malami da uban ya ajiye don ya karantar da 'ya'yansa.
Tun lokacin nan ya fara jin labarai masu ban tsoro da na mutane masu ƙarfin hali. Labaran nan nasu suka zauna masa a zuciya, suka ƙarfafa shi ya zaɓi shiga wahalar zuwa nan ƙasar. Daga makarantar gida sai ya tafi makaranta ta sosai, daga nan kuma sai college, a can ya koyi aikin likita, daga nan ne ya fara barin gida ya kutsa kai duniya. Tafiyarsa ta fari ita ce wadda ya yi zuwa tsibirin Indies a gabas cikin shekarar 1792, da ya komo daga can ne ya zo nan Afirka. Bari mu ji abin da ya faɗi cikin littafin tafiyarsa. To jama'a, kun ji yadda muka ɗauko labarin Mungo Park Mabuɗin Ƙwara, wanda wannan mutumi bature ne kuma ya yi shuhura a nan ƙasar Afirka, domin shi ne baturen da ya zo ya nemi suna tun daga ƙasar Ingila ya zo har nan nahiyar Afirka domin buɗe kogin Ƙwara a santa a duniya, ya kuma jagoranci wayar da kan mutanen Afirka. Za ku ji irin gwagwarmayar da ya sha da irin wahalhalun da ya sha da ma yadda aka kashe shi a cikin wannan littafi na Mungo Park Mabuɗin Ƙwara. Kar dai ku manta, wannan littafi za ku saurare shi daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Sai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa da ke ƙasa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. Wannan labari na Mungo Park shi ne ya rubuta ta da hannun shi, kuma shi ne yake ba da labarin da kansa yayin tafiyarsa yana rubutawa a cikin diary nashi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.